الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Mun sha bayanin cewa ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Bayani ne akan abin da ya shafi wasu mayuka guda uku wanda za ka iya amfani da su a jikinka ko a jikinki, musamman wasu gurare da lungu ne a cikin jikin mutum wanda sukan fitar da ƙuraje ko su dafe su baƙin ƙirin ko su wani abu makamancin haka. To idan kana amfani da wannan mayuka, za su taimaka gaya wajen gyara wannan fata da ta yi tabo ko ta yi ta soshi. Amma tabo na ciwo daban, tabo na ƙurji idan ya mutu daban. Tabo wanda ake magana shine wanda ga ƙurji nan ya fito bai mutu ba, ko kuma ya mutu sai ya ɗan bar wani abubuwa alama wanda za a iya kiran shi tabo. Ba wancan asalin tabo wanda yake ƙona fata ko kuma ya kashe fata ba, ba shi muke magana ba. Musamman abin da ya shafi hamata, za ki ga wani lokaci mace hamatar ta fara ce, amma za ki ga mutum fari ne ko mace fara ce, sai ga hamatan mace ta yi baƙin kiran saboda maybe rashin gyara ko kuma rashin aski a kai a kan lokaci. To idan ka haɗa wannan mayukan guda uku, kika haɗa su kina amfani da su, insha Allah wannan baƙin zai tafi gaba ɗaya, za ki dawo fatar hamatarki za ta dawo yadda take. Sannan matse matsi nan, matse matsi ba kowa ba ne in yayi wanka yake samun tawul ya goge matse matsinsa sosai yadda ya kamata. So in dai ba a goge matse matsi yau da kullum, kana sa gajeren wando ko kina sa pad, to matse matsin ki, gefofin cinyan ki zai bakin kirin. Wani ma za ka ga yayi wani kaushi kaushi har yi wani farfari, musan kila sanyi ne, kila kuma datti ne. To wannan idan gurin ya dafe, ku haɗa wannan mayukan guda uku, ku haɗa guri ɗaya, ku riƙa gogawa a gurin gaba ɗaya, wannan baƙin da wannan dafewa za ta tafi insha Allah. Sannan musamman ga wanda suka jarabtu da wannan hali da muke faɗa na istimna'i, wasa da gaba har mutum ya releasing, so shi ma yakan haifar da wasu ƙuraje a gaban mutum. To kai ma kai amfani da wannan man ka shafa a gabanka, amma banda kan shayi. Shi ma insha Allah kana shafa wannan man a gabanka kullum, kana shafa wannan man a gabanka, in za ka kwanta ka dangwalo wannan mai ka shafa a gabanka banda kan kaciyar, insha Allah duk wannan ƙurajen gaba na zakari zai tafi. Kuma sannan idan wannan istimna'i ya zama maka jiki, ka daɗe kana yi, amma fa da sharɗin ka bari, to in kana shafa wannan man duk jijiyoyin zakarinka za su dawo daidai, za su miƙe cikin yarda Allah. Hakanan ga ƙuraje, irin ƙurajen damuna da suke fito ma yara a jiki, ko irin ƙuraje na maruru da yake ruwa yake faffashewa, to idan ya fashe ko bai fashe ba, idan aka haɗa wannan mayuka guda uku, aka samu auduga aka dangwala aka shafa a wannan ƙuraje, in sun Allah da su ma za su tafi. In ba su ruwa ba za su ƙone, in sun ruwa za su fashe ya ƙone insha Allah. Ina fata gane. Wasu mayuka ne wannan guda uku, mayuka ne kamar haka. Na farko akwai olive oil, man zaitun kenan, man zaitun. Na biyu akwai man kanumfari, man kanumfari. Na uku akwai man na'ana'a, akwai man na'ana'a. So wa'annan duk inda ka je Islamic chemist ba su da tsada, akwai ƙarami akwai babba. So ƙananan ma suka siya ya isa, wanda bai wuce 300 ba, kowanne cikinsu bai wuce 300 ba ko 350. To yanda za a haɗa shi ne, man zaitun za ka sa babban cokali guda biyu na cin abinci, ka samu wata kwalbar daban empty, sai ka ɗauko cokali biyu babba, cokali biyu ko cokali uku ya danganta, amma bari haɗa mana haɗin da za a daɗe ana amfani da shi. Shine ka zuba cokali uku babba a cikin wata kwalbar, sai ka ɗauko ƙaramin cokali teaspoon, sai ka zuba rabin shi, rabi na kanumfari, sai ka zuba a cikin wancan cokali uku na man zaitun. Sai ka ɗibi kwata na teaspoon, kwata 1 over 4 kenan, sai ka ɗiba na man na'ana'a sai ka zuba, sai ka gauraya. To wannan man shi ne za a riƙa dangwala ana amfani da shi.
Ina fatan za ku gwada. In kun gwada kun gaya, ku sanar da 'yan uwa domin su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.